Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa na marubuciya Momin Musin, wanda ni Mama Halim ne ke karanto muku. Shi fa kwata-kwata ya mance da wata Nadiya ma ko kadan baya tunaninta. Baban ce idan ta kira suna buƙatar wani abu zai tambaya wannan yarinyar tana nan, sai ta ce tana ɗaki ba ta fitowa, kullum kuka ko abinci ba ta ci sosai. Tabe baki yake ce da sauƙi dai tunda tana ci. A can ƙofar gidan suka haɗu, ya ɗauke shi suka wuce ta unguwar da ya kai Nadiya Jan Bulo. Sun yi sa mai gadi ya zo ya buɗe, suka shiga cikin gidan. Khalifa ya mishi jagora har cikin gidan. Baba ce kurin a falon suka shigo cikin hanzari ta tashi tana ba su gaisuwa. Yalla bai kai ne tafi sannunku, Alhaji ina yini, take gaida Baba Abbas. Lafiya lau baba, ya gidan? To mu dai muna lafiya ni da yarinya ta, amma yarinyar nan da ka kawo yalla bai lamarin ta tsoro yake bani, ku shiga ku kwanta tana ciki. Tunda ka kawo ta bata fitowa ko da bakin ƙofa, kuka kaɗai ne aikin ta. Ɗazun sai da na jiyo tarinta kamar za ta mutu. Na yi juyin duniya ta buɗe ƙofar taki. Abinci idan aka shigar mata da shi wallahi labai bai fita loma uku ba. Wani ma ko kula shi ba ta yi, haka za ta bar shi sai dai a fito da shi. Ni dai ina tsoron ta mace a nan, dan Allah ka canja mata waje. Ta faɗa cikin alhini dan lamarin yana ba ta tsoro. Tausayin yarinyar take ji. Cikin hanzari Khalifa ya tashi ya nufi ɗakin nata ya banka. Ya ji ta ki boduwa, ya san in zai yi maganar duniyar nan ba za ta buɗe ba. Yasa ya saki iyakar ƙarfinsa ya dinga dukan ƙofar da kafarsa. Ka yi hankali kar ka ji ciwo fa, ƙofar da ƙwarinta. Baba in ba haka ne ba ba buɗewa za ta yi ba. Wani duka da yawa ƙofar sai gashi ta buɗe kaɗan ya hana ta bata cire ba. Ya shiga da gudu tana durƙushe bakin ƙofa. Kanta haɗe kanta da gwiwarta da ƙyar take fitar da numfashi. Kayanta tun wanda ya kawo ta da su ne a jikinta. Kanta duk ta barbaza shi. Isa ya gabanta yana jijjiga ta duk da halin da take ciki bata damu ba, ta ɗauko kamar wata mahaukaciya ta saki iyakacin ƙarfinta ta ingiza shi baya har yana bigewa da gado. Muryarta ba ta fita sosai, ta dace saboda kuka, ga kuma numfashinta yana sama kamar zai fita saboda zafin da zuciyarta take. Kar ka sake ka matso kusa da ni, na tsane ka, bana ƙaunar ka, muguwa zalimi macuci. Wallahi ko kabarinka yana ci da wuta ba zan taɓa yafe maka ba. Baba ne ya shigo a hanzarce, ganin halin da Nadiya take ciki hankalinsa ya tashi. Ya iso gabanta cikin kalami mai daɗi ya ce, "Dota yi shiru ki kwantar da hankalinki. Daina magana, kin ga numfashinki yana wani iri." Wani irin kallo take mishi, tana nuna shi da hannu tana nuna Khalifa. Magana take son ta yi ta kasa, sai daga kirjinta take yi. Idan ta yayi jajir ya fara niyyar rufewa, numfashinta iya wuya. Zabura Khalifa ya ganin za ta faɗi ya saurin tallafo ta, ta karasa zubewa a jikin shi. Amma duk da haka hannunta take son kaiwa ta dake shi. Ta kasa, nan kuma sai ta suma. A guje suka fito da ita daga cikin ɗakin, waje suka nufa da ita har zai saka ta cikin mota. Babu ya ce, "A'a Khalifa, a halin yanzu cikin neman ta ake, kar ka fitar da ita. Bari na kira likitan ta sai ya zo har nan gida ya duba ta." Cikin rudewa ya ce, "Baba tana buƙatar taimakon gaggawa. Ba mu san tun lokacin da take cikin wannan halin ba." Dafa shi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, zai zo cikin gaggawa. Bari gashi nan wayar tana tafiya." Komawa da ita cikin falon ya shimfiɗe ta kan doguwar kujera. Duk ya ruɗe sai fifita yake mata, ya rasa ta ina zai fara, wai dama Asma haka take da tsanani. Wani tunani ne yake dafe kanshi. Idan ban manta ba amma na da Asma wadda ta yi ƙarfi sosai, kenan Nadiya gadon ta yi. Kallon fuskar ta yayi hango fuskar amma a cikin ta. Dafe goshi yana kiran sunan Allah. Baban ne ya shigo yana zama gefen kujerar da Diya take. Ya ce, "Ne mishi kwatance yana hanya, ka kwantar da hankalinka, tana shiga irin wannan halin lokaci zuwa lokaci. Amma sai idan ranta ya kai kololuwar ɓaci kuma ta kuka da yawa." Jinjina kai yana shafa kanshi yana kallon Diya wadda take kamar gawa. "Amma kar ka ga ina ganin laifinka Khalifa, kamar kayi kuskure a cikin abin nan, duba da ita din bata san komai ba sai gata da tattali, kamar wofintar da ita bai dace ba. Nadiya duk halin da kaga tana yi tana aikatawa sa ta aka yi akai, domin kuwa haka aka tarbiyyantar da ita.
An saka mata aƙidar banza da halin banza, ba ta san komai ba sai ta nema ta samu. Ba ta san bacin rai ba, ita lallashi ta sani. Sai ka sassauta abubuwanka a kanta dan ka samu kanta. Ka nuna mata kai din namiji ne, ka zare mata ido, kar kai mata wasa. Ka gano abin da take tsoro tattare da kai, ka ringa mata barazana da shi. Ina jin hakan zaka fi samun kanta. Mace ce sai da tausayawa. Bata san kanta ba har yau, bata da hankali sosai, shekara 22 fa. Sallamar likitan ya sa suka shiru, ya shigo suna gaisawa. Jikin ne ya tashi yallaɓai? Likitan ya tambaya yana fara aikin shi a kanta. Ga ta nan wallahi abun ma kamar yayi worst. Da alama kam. Khalifa gefe ja yana kallon yadda likita yake ƙoƙarin ya dawo da numfashinta. Limshe ido yana tunanin yadda zai kula da wannan yarinyar. Ga rashin kunya, ga rashin tarbiyya, ga ciwo. Da wanne zai ji? Lalle yana da babban aiki a gaban shi. Wani dogon numfashi ya ji ta ja, ya saurin dagowa yana kallon ta kamar tana shashshega, haka numfashinta yake tafiya. Yi mata duk abin da ya kamata da allurai, ya rubuta magani. A siyo magungunan don har da ulcer tana tare da ita. Amma yanzu da ta tashi ta sha ruwan ti mai ɗumi, sannan ta ci abinci sosai, ta sha magunguna, sannan cikin ruwan akwai allurar bacci. Za ta yi bacci sosai, shi yasa na da ruwan, idan ta gama cin abincin sai a mayar mata. Godiya sosai babu ya mishi. Khalifa da baban suka rako shi bakin mota. 10,000 Khalifa ya bashi. Godiya nake, Allah ya bata lafiya. Amin suka amsa mishi. Ina ganin mu je ka sauke in dare yayi. Ka yi wa takardun nan kyakkyawa ajiya, domin kuwa duk masu farautar Nadiya a kansu ne. Insha Allah baba, mu je na kai ka sai in dawo. Har gida ya kai baban, sannan ya tsaya so ya siyayya sosai. Kayan sawa ne ya siya mata, ba don ya san size ɗinta ba, amma yana kyauta zaton za su yi mata. Ta gawo ya yi mata na nama irin wanda ya san za ta iya ci sosai, tare da chips mai yawa. Akwai lemuka a gidan, ya haɗa mata da brush da kayan mai da na wanka. Ba ƙananun kuɗi ya kashe ba, don kayanta kusan ɗan akwati guda ya haɗo mata. Wajen siye-siyen inas ɗinta ya ta zara ido, gashi dole ya siyo da su. To yanzu shi ta zai iya gane size ɗinta? Tsaki ya ja yana shafa kanshi. Sai kallon su yake rufe idon sa ya ɗan tunano yanda take. Wasu set mai guda 12 ya ɗauko don ya ga ba tantama za su yi mata. Ya ɗauki fund su ma set guda 12 ya saka cikin kayan, sannan ya ajiye zuciya ya bar wajen, ya je ya ɗauko wata jaka traveling bag. Ya je bil aka sa mishi cikin ledar ya tafi. Sauri yake don bai san dare ya masa sosai, bai koma gida ba sai da ya biya siyo magunguna sannan ya iso. Baba ya samu zaune gefenta ta yi tagumi. Ya dai baba, ta farka ne? Cikin sanyin jiki ta ce yanzu ta gama amai kuma babu komai a cikinta, amma kakarin aman take, sai kiran ruwa take, a bata ruwa kar ta mutu. Na bata ta sha kurba ɗaya sai ta zubar, ta ce mai sanyi take so. Na je na kawo mata, kaga robar da ta shanye nan, ko gama shiga cikin ta bai ba ta ringa aman shi. Duk sai da ya fita, ka ganta kamar matacciya, duk ta jigata. Yalla bai, wallahi tsoro nake ji, irin waɗannan dama idan suka tashi ciwo ba su iya ba. Dan Allah tun da dai gobe za ka ɗauke ta, yau dai kar ka tafi ka bar mu da ita. Ban san ya zan yi da ita ba, ga ta da gardamar tsiya. Ajiye kayan ya gefe yana naɗe hannun rigar sai ya ce jona min ruwan zafi shaf shaf ta fara yin wanka kafin nan. Ina Suwai fa? Kwala mata kira baba ta ta fito daga ɗakin da suke kwana. Ya ce mata haɗo min ti mai zafi amma ba mai ƙona baki ba, ki sauri. Zama ya gefenta idan ta rufe. Jikinta ya saki sosai, in banda ɗan numfashin da take fidda baka gane alamar tana da rai. Shi ma can ƙasa ƙasa take fitar da shi. Iska ya fesar yana jin babu daɗi, bai san za ta zafafa abin har haka ba. Wayar sai ya ɗauka ya kira Inna. Sadiku lafiya? Kai muke ta jira fa, a rufe gida ne? Inna ku rufe gidan nan, ina nan wajen yarinyar nan, jikinta ya tsananta. Zan dan tsaya wajen ta zuwa safe, ki gaya masu mahaukar ta ji ni shiru. Cikin tausayawa Inna ta ce Allah sarki, ba komai ai. Ka kula da ita, na san dole dama hakan za ta faru tunda ita bata saba da irin wannan rayuwar ba. Gashi na san ba sauƙi za ka yi mata ba, dan Allah ka bi ta a sannu. Shafa kanshi yana fesar da iska ya ce shikenan, insha Allah, Allah ya ba mu alkhairi. Suwaiba ce ta haɗo tun Ta kawo mishi. Ajiye wayar ya gefe, ya ce masu ba ta ɗauko ledojin da ya shigo da su ta shiga mishi da su ɗakin ta. Ta ɗauka ta tafi ta ajiye, ta da ta ɗauki tea ɗin. Ta kai can, ya nuna mata karfen da aka saka drip ɗin wanda bai fara yi ba, ya ce shi ma ta kai gefen gadonta inda za ta saka mata. Duk ta gama ya ce tana iya tafiya. Rinsa ido yana jin takaicin ɗaukar ta, amma ya zai, dole ne ya saɓe ta. Fulo ya sa jikin gadon ya jinginar da ita, yana tattare gashin ta ya daure kamar ɗaurin leda ya mishi, don bai san yadda zai mishi ba. Ruwa ya shafa mata a fuskarta, hankali take buɗe ido cikin wahala. Cikin tausasshiyar murya ya ce mata, "Pretty." Sauran rufe bakin shi yana jin tsaki kafin ya sake tallafo duka hukuncinta. Ya ce, "Nadiya, buɗe idon ki sha tea, kina jin yunwa ko?" Kamar wata yarsa haka yake lallaba ta, ɗaga mishi kai ta, hawaye na zubowa kan fuskarta. Muryar ta can ƙasa sai ka kasa kunne zaka ji tace, "Ƙirji na zafi, ciki na ciwo. Kuma bana iya gani sosai, mutuwa zan yi." A'a, ba za ki mutu ba, yunwa ce, buɗe bakin ki ki sha tea, za ki sha aiko. In kika sha cikin ki da ƙirjin ki za su daina ciwo. Bude bakin ta ya fara bata hankali, sha take sosai har ta kware. Iska yake hura mata a fuska har tarin ya sauƙi. Kankace me ta shanye tea din wanda yake cike da kwaf din, sai ga gumi yana zubo mata. A hankali take buɗe idonta wanda ta fara gane inda take. Zafi nake ji, ina son ne wanka amma bana iyawa, sanyi nake ji. Kayana wari suke, bana son su, dan Allah ka taimake ni, wallahi ko yini bana iya yi da kaya, ka taimaka min. Duk wannan mugun ne sila, wallahi ba zan yafe masa ba ko kabarin shi yana. Ɗora yatsan shi ya kan labansa yana jin zafin maganar da take, wato ta fara dawowa daidai, bakinta zai buɗe. Ki gama cin abincin sai ki wanka, in ba haka ba ba za ki iya komai ba. Kai na ciwo yake ji nake kamar zai fashe, dan Allah kai min addu'a. Kallon mamaki yake, dan mata san ai mata addu'a, wake mata to waye koya mata? Ya san tarbiyyar da aka bata ko alifin bata sani ba. Ya faɗa a zuciyar shi, zai daina, bari ki gama cin abincin sai ne miki. Ya fito da takawe din yana bata nama a baki, da sauri take ci tana amsar wani har tana haɗa da hannun shi. Jikinta sai rawa yake saboda yadda yunwar ta kama ta. Tausayi ta bashi hannun ƙarshe. Karɓar chips ɗin ta yi tana hannu baka hannu ƙwarya, sai da ta cinye tas. Naman ne bata iya cinyewa ba, ta rarumo ruwan da ke gefenta ta kafa kai. Gani idan ya biye mata za ta kwara cikin ta, ƙarshe ta yi amai. Ya karɓe robar. Na Allah ba ni kishirwa nake ji, ban koshi ba. A an jima za ki ƙara sha, ban da yanzu. Baba ce ta shigo da ruwan zafin, ya ce ta haɗa ruwan. Ya haɗa ta haɗa mai ruwan, ta ce mishi to. A hankali take bin shi da kallo kamar wanda ta ciwon hauka ta warke. Ɗauke kan shi kamar bai gani ba. Baba ce ta fito ta ce ga ita an haɗa. Baba, ko za ki taimaka mata ta wanka, don jikinta babu ƙwari tana iya faɗuwa. Yallaɓai, kai za ta fi jin shakkar ka, ni kam ai dan ba za mu yi da ita. Ka daure ka taimaka mata da kanka tunda ba haramun ba ne. Tana gama fara hakan ta masa sai da safe ta fice. Yanda zai yi da wannan yarinya yake ji, shi na zai iya taɓa ta da sunan wai wanka. Tabɗi. Kullum Asma'u take hangowa. Kullum Asma'u yake hangowa a wannan stage din, ba wata can ba. Malam, ka kunna mini AC. Jiyowa yana kallon ta, alamun da ta da hayyacinta, amma har yanzu numfashinta yana dan sarkewa. Miƙewa ya kunna fanka lamba 2, yanda ya sha kunu cikin muryarsa ta isa da ba da umarni ya ce, tashi ki shiga kiwon ka, ba zan kunna AC din ba tunda ke baki da hankali. Kina cikin wannan halin amma kike buƙatar AC. Yanda ya tsare ta da ido yake magana cikin fada ya sa ta zumburo baki tana kunkuni. Idan kika sake kika zage ni ko kika yi min rashin kunya, na rantse da Allah zaki sani. Waya tashi. Magana take so ta yi, tsoron abin da zai biyo baya hana ta. Dan ta fara kokawar tashi, ga shanunta akwai kanula a jiki. Kallanta kurin yake ga idan za ta iya tashi. A hankali ta miƙe tsaye, ko sakan 5 ba ta ba ta tafi luhu za ta faɗi. Dan wani irin jiri ne ya ɗauke ta, guje ya isa gare ta. Har yana cin tuntuɓe. Sai ga kwallashar tana zubowa daga idanuwanta. Dan kafin ya karasa sai da ta bige sosai. Cike da kuka ta ce, ina jin na karye. Wannan wani irin bala'i ne.
Bige bakin ya yana dalla mata rara don gurar da ita bakin gadon. Idan na sake jin kalmar bala'i a bakin ki, sai na fitar miki da hakora. Cikin kuka ta ce, wai ya kake son na yi da rayuwata? Komai ne sai ka dake ni. Kuma sai ka ce ban da tarbiyya. Wallahi ni dai an gama cuta ta a rayuwata. Rayuwata ta gama lalacewa. Kuka take kasa kasa tana jin numfashi da kyar. Dafa goshi ya cikin kosa kamar zai yi bindiga, shi wallahi ya gaji da wannan. Wannan wace irin yarinya ce haka mai tayarwa da mutane hankali? To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.